Da ke nuna kwamiti ya riga ya tantance ka, ya baka dama ka shiga wajen dabbobin nan, kuma ka ga naka, kuma ya baka su gaba ɗaya. Muna fata Allah ya kai ka gida lafiya. Sannan ka sani babu wani abu da kwamiti zai karɓa hannunka. Don haka idan ka ga wani ya ce ka bashi wani abu, to ba ɗan kwamiti ba ne, ƙarya kuma yake ma kwamiti. Kuma kana damar ka zo ka kawo ƙarar shi domin ɗaukar hukuncin da ya dace da shi. Wannan takarda kuma kana iya tafiya da ita, ko da ka haɗu jami'an tsaro sun ce wa'annan dabbobin daga ina, sai ka ce musu daga wannan kwamiti. Haka wannan shaida ce gare ka. Allah kai ka gida lafiya.
Allah saka da alheri.
Amin, amin.
Allah saka da alheri. Allah sa gama lafiya.
Na ga shanu 43.
43. Awaki nawa ka gani?
Awaki 63.
Tumaki fa?
Tumaki 26.
Wayannan su ka gani?
Haka suke da ya bayani.
Masha Allah. Alhamdulillah. Saboda haka ni ka faɗi sunanka, za mu fara ne yanzu. In ni ce ni, sai ka faɗi sunanka. Duk abin da zan faɗa yanzu ka danganta da kanka. Ka gane?
Na'am.
Ni.
Ni Usman Umar.
Wayannan dabbobi da ni gani.
Waɗannan dabbobi da na gani.
Ni ce nawa ne.
Ni ce nawa ne.
Ina rantsuwa da Allah.
Ina rantsuwa da Allah.
Wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi.
Wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi.
Nawa ne.
Nawa ne.
Idan ba nawa ba ne.
Idan ba nawa ba ne.
Ni ce nawa ne.
Ni ce nawa ne.
Ina roƙon Allah.
Ina roƙon Allah.
Wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi.
Wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi.
Kada Allah ya sa su amfane ni.
Kada Allah ya sa su amfane ni.
Ina roƙon Allah.
Ina roƙon Allah.
Idan ba nawa ba ne.
Idan ba nawa ba ne.
Ni ce nawa ne.
Ni ce nawa ne.
Allah ya sa su zama bala'i gare ka.
Allah ya sa su zama bala'i gare ni.
Kuma kada Allah ya yaye maka talauci daga yanzu har zuwa gaba.
Kada Allah ya yaye man talauci daga gaba har zuwa yanzu.
Daga yanzu har zuwa gaba.
Daga yanzu har zuwa gaba.
Wannan dabbobi.
Wannan dabbobi.
Idan na wani ne.
Idan na wani ne.
Ni ce nawa ne.
Ni ce nawa ne.
Kada Allah ya baka lamuni duniya da lahira.
Kada Allah ya bani lamuni duniya da lahira.
Allahu akbar.
Bayan ya gama tantance ka a Qur'ani, kuma ya tambayi uban ƙasa, ya kirawo shi sun yi magana, ya tabbatar da cewa lallai kana cikin wanda aka masa satar dabbobi. Kwamiti da ya tantance ka ya baka dama ka shiga cikin dabbobin. Ka ga waɗannan dabbobi guda biyu da ka samu da guda uku kenan. Da haka ya baka wannan takarda shaidar an damƙa maka waɗannan dabbobin.
Sai da an damƙa.
A ba rantsuwa ba ce. Ko da za ka haɗu da jami'an tsaro su ce maka ina ka samu waɗannan dabbobin, sai ka gwada musu wannan takarda. Za ta ba ka kariya har ka isa gida lafiya insha Allah. Allah kai ka lafiya. Mun gode.
Allah ya sa.
Waɗannan dabbobi Da ni gani.
da ni gani. Ni ce nawa ne.
Ni ce nawa ne.
Ina rantsuwa da Allah.
Ina rantsuwa da Allah.
Wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi.
Wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi.
Nawa ne.
Nawa ne.
Idan ba nawa ba ne.
A don ba nawa ba ne.
A gyara Hausanka. Idan ba nawa ba ne.
To an yi harshen nawa haka ne.
Gyara shi za a yanzu. Idan ba nawa ba ne.
A don.
Ci gaba.
Ci gaba.
A don ba nawa ba ne.
Ni ce nawa ne.
Ni ce nawa ne.
Ina roƙon Allah.
Ina roƙon Allah.
Talaucin da Allah yake ɗora ma macata.
Talaucin da Allah aka ɗora ma macata.
Allah ya ɗora maka.
Allah ya ɗora maka.
Kada Allah ya ƙara hore maka samun damar ɗaura dabba guda nan gaba.
Daga Allah ɗore man samun dama.
Kada Allah ya hore maka.
Daga Allah ya hore man samun ɗamre dabba guda nan gaba.
Allah.
Allah.
Idan dukiyar wani ce.
A don dukiyar wani ce.
Ni ɗauka.
Ni ɗauka.
Ni ce tawa ce.
Ni ce tawa ce.
Allah ya sa ta zama maka bala'i.
Allah sa ta zama man bala'i.
Allahu akbar.
Shaidu ce daga wannan kwamiti. Wannan takarda shaidu ce daga wannan kwamiti cewa kin zo an tantance ki, an baki dama kin shiga cikin dabbobi, kin ga dabbobinki.
Shanu guda 29, tumaki guda huɗu. Kuma wannan kwamiti ya yarda, ya amince, ya damƙa maki su. Da haka ko akan hanya jami'an tsaro za su ganki, sai ki ba su wannan takarda shaida daga wajenmu. Abu na biyu, ba wani abu da ake karɓa ko za a karɓa a hannunki. Da haka duk wanda zai ganki ya ce ki bashi wani abu, ƙarya ne, ba ɗan kwamiti ba ne, ba kuma aka bashi umarni ba. Na cikin harabar hukumar zakka ko ƙofar hita ko bakin titi, duk wanda zai ganki ya ce ki bashi wani abu akan kin yi sa'a kin ga dabbobinki, kada ki bashi. Ki kuma zo ki gaya mana domin ɗaukar mataki a kan shi. Allah taimake ki.
Gidan Giye. Giye.
Ya sunan malamin?
Wani malami Nana?
Wai kai dai.
Ni sunana Kabiru Umaru Umbulu.
To, daga ina?
Daga ƙasar ƙayan Maradun.
Me ka zo yi nan?
Cigiya.
Ta me?
Ta sanu.
To, me ake ciki? Ka samu ganin su?
Na samu nagge da ɗa.
To.
Da tunkiya guda.
To, ga ya an hannunta masu bayan ka rance.
Ga su an hannunta masu bayan na rance.
To, ya kake ji?
To, na ji daɗi. Na gode ma Allah.
To. To, su kenan ko akwai saura?
To, akwai saura can da duniya.
Tun yaushe sun ka ɓace?
Shekarar su 2.
Amma duk da haka ka gane su?
Eh.
Wace alama ta sa ka gane su?
Alama dujjali nawa. Don haka ɗaya ni gane su.
To yanzu wace godiya za ka yi musamman ga wanga kwamiti da kuma mai girma gwamna?
To, godiya da zani, na gode ma Allah, na gode ma ga kwamitin.
To Allah sa a wanye lahiya.
Amin.
Mu rantsar da ke bisa ga dukiyar da ki gani cikin dukiyoyin jama'a, ki hidda wasu bisa ga wasu alamu, ki ayyana naki bisa ga abun da ya bayyana gare mu, ga irin sifofin da aka bayar, mu ga ya cancanta a ce naki ne. Amma Allah shine mafi sanin haƙiƙanin abin da aka yi. Shine za mu rantsar da ke kan abin da za mu damƙa maki a bisa ga ke ce naki. Idan ni ce ni, sai ki ce ke, ki faɗi sunanki. Ke fahimta? Yauwa, za ki yi rantsuwa da abin da ake ki rantsuwa da shi. Za ki tabbatar da abin da aka ce ki tabbatar. Ke fahimta? Ni. Ki ɗaga murya.
Ɗaga murya.
Ni Aisha.
Ni.
Aisha.
Ki ƙara maimaita ni wance.
Ni Aisha.
Da ke hito daga wuri kaza, ki faɗi inda ke hito.
Ni Aisha da ni hito daga Tsahe, ƙauyen Tsahe gidan Kiwo.
Na. Wayannan shanu 29 da ni gani. Ki maimaita.
Waɗannan shanu 29 da aka gani.
Wa gane su?
Da ni gani.
Da kuma tumaki guda huɗu.
Da tumaki ƙwara huɗu.
Da kicce naki ne.
Nice nau ne.
Idan ba nau ba ne.
Idan ba nau ba ne.
Ina rantsuwa da Allah. Ce ina rantsuwa da Allah.
Ina rantsuwa da Allah.
Wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi.
Wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi.
Shanuna ne.
Shanu na ne.
Idan ba nawa ba ne.
Idan ba nawa ba ne.
Nice nawa ne.
Nice nawa ne.
Bala'in da Allah yake sako ma maƙaryata.
Bala'in da Allah ya sako ma maƙaryata.
Da musibar da yake tanadi ga azzalumai.
Da masifar da yake tanadi ga azzalumai.
Da talaucin da yake danƙara ma macata.
Da talaucin da yake danƙara ma maciyata.
In ba naki ba ne, Allah ya dawamar da su a kanki.
In ba nau ba ne, Allah ya dawamar da su a kaina.
Kuma kada Allah ya baki ikon samun wasu a gaba.
Kuma kada Allah ya bani ikon samun wasu a gaba.
Allahu Akbar. Cikin ƙa'idodin akwai kwanaki da aka shata cewa idan aka yi makonni kaza ba wanda ya zo ya nemi wata dabba, to an ba mu damar mu yi gwanjo. To wannan doka ce Da ita gwamnatin ta shata mana. Da haka da waɗannan makonni sun cika, ba wanda ya zo da wata cigiya ta wata dabba, to an ba mu dama muna iya gwanjo. Mun yi yunkuri farko cewa gaskiya sunan gwanjo yakan sa abu ya arha. To mun yi yunkurin cewa mu je kasuwa mu sayar da kowa ke sayo a kasuwa. To sai muka samu rahoto na security cewa hakan zai zama haɗari. Mu kora dabbobin nan mu kai su kasuwa, mu dawo da su in ba a sayar ba, mu yi ta haka. To zai zama barazana ga tsaro, ya zama barazana ga dabbobin, ya zama kuma barazana gare mu. To sai zama gwanjon a nan yake. To amma sai mu aika ƙananan hukumomi, mu aika Anka, Bakura, sauran ƙananan hukumomi ga waɗanda suke sayan dabbobi. To irin suke zuwa nan sai mu yi ciniki da su yadda aka saba. Kwarai in an sayar, dama ita hukuma ta ba mu damar cewa kuɗin mu damƙa su ga hukumar zakka, ta ba mu rasit cewa lallai mun kawo mata. Kuma wannan karo shine karon farko da muka yi, mun hannunta masa wajen miliyan 21 da wasu 'yan kwabbai, kuma sun ba mu rasit ɗin cewa sun karɓa. Kwarai. To wannan dama ce muka samu daga gwamnati.
Tsari kai kuma ga ka mutumin jihar Sokoto, wani kira gare ka ga ita gwamnatin jihar Sokoto na ganin cewa ita ma ta bullo da irin wannan tsari?
Ya kamata ita ma ta yi koyi da haka, don muna fuskantar ƙalubalen 'yan bindiga sosai wajen nan da yake za a karɓi shanu jihar Sokoto a rasa su gaba ɗaya, kai nema ba labari. Amma sai ka yi nan Zamfara kuma ka sami labari an kawo su ko da baka cimma naka ba.
To Allah ya tsare.
Na taho cigiyar shanu ne.
To me ake ciki?
To na zo Gusau aka bani dama na shiga na ga guda 10.
Cikin nawa?
Cikin 20 inda nake nema.
To yanzu an rantsar da kai an hannunta ma waɗannan shanu.
Insha Allahu an rantsar da ni kuma an miƙa min shanu na.
To ya kake ji?
To ina godiya ga Allah, ina godiya gare ku ku duka, Allah Ubangiji ya kuma muna godiya.
Shi wanga tsari da ita gwamnatin jihar Zamfara ta yi, me za ka ce game da shi?
To gaskiya tsari ne mai kyau da yake wanda ya taho yana neman abin shi kuma ya gani kuma aka hannunta mai, gaskiya ai mai adalci. Insha Allah.
To da yake ita
Ta jihar Sokoto? To masha Allahu. Me ya kawo ka a garin Gusau a wannan wuri?
Na zo shanu.
To. To.
Na ga guda uku.
To.
Insha Allah amma an bani guda.
To.
Biyu an yi exit ɗinsu ba a sani ba, amma dai an ce za a maida min kuɗin su.
To. To tun yaushe an ka sace su?
Tun farkon damina.
To, an daɗe kenan.
An daɗe insha Allah.
Bisa hanya ko gida?
Bisa hanya.
To. To yanzu ya kake ji?
To daɗa wanda ka biɗa ka ya gani ai sai ya ji sanyi ga rayuwar shi.
Yanzu Alhaji, me za ka ce game da wannan kwamiti, duk da yake mun fahimci cewa ka ɗan kwana biyu kana jira saboda bin wasu ƙa'idoji?
Wallahi na wahala bin ƙa'idoji.
Yawa. To yanzu ƙarshe ya ka ji?
To alhamdulillah.
Kuma me kake cewa game da ita mai darajar gwamnan jihar Zamfara?
Iko ne ba ku adalci kwatanta gaskiya.
Amin.
Aji abin da muka yi muku fata.
To muna taya ka murna.
Na taya ka murna, Allah ya shirye.
Waɗannan dabbobi suka ɓata?
To ina ganin yau sun kusa kai wata guda da suka
To.
Ina ganin Asabar da ta wuce ko sati uku, huɗu. Wadda Asabar da ta wuce.
Sace su an kai ko kuwa a'a?
To, kuma dai lokaci na na yanzu an ka tarar da su an ka kore. 'Yan yara na alƙali ba su makiyaya. An ka amshe musu su.
To yanzu Allah ya sa ka zo nan kuma ka gan su an tantance an baka rantsuwa, ga su an hannunta maka, ya kake ji?
Yanzu lahiya lau nake ji. Ban jin komai sai daɗi. Saboda kwanan da ni nan ya kai kwana 21 na yi wurin ga.
To, duk kana me?
Ina fake da su. Rana wata yau sati 2 da an ka hiddo su nan. Sati 2. Sai da an ka hitar da su nan kamar na ƙirga in zo a ban Ƙur'ani, wata magana ta shiga an ka ce ma ga su ga ai ɗan aiki.
An ƙi hidda na kogo.
To wace godiya za ka yi musamman ga ita gwamnatin Zamfara?
Ina godiya ga gwamnatin Zamfara, Ubangiji Allah ya ƙara tsarewa ya taimaka. Saboda abubuwan ka san na lokaci yanzu sai hankuri.
Muna taya ka murna.
Umaru Alhaji Abubakar.
Daga ina?
Yero.
Birnin Yero, wagga ta Shinkahi. To mun ganka a wannan hukuma ta zakka, mi ka zo yi?
A wurin biɗa ni taho, cigiya ni taho.
Cigiyar me?
Cigiyar tumaki.
To me ake ciki?
To an bani saura ga su nan waɗanda na gani 118.
Masha Allah.
Shikenan, bari ya ɗauke ku. Shi wanga da ya ga kusan 18.
Babu kwandala da za a karɓa hannunka. Haka duk wanda zai ƙarya da sunan kwamiti ya tare ka kan hanya ko cikin harabar zakka ya ce ka ba shi wani abu, shi ɗan kwamiti ne, to wannan ƙarya ya kai. Kuma sanar da mu domin ɗaukar hukunci a kan shi. Allah sake ku lafiya.
Sanuwa da ni gani.
Wannan sanuwa da ni gani.
Nice tawa ce.
Nice tawa ta.
To tawa ce.
Tawa ce.
Idan ba tawa ba ce.
Idan ba tawa ta ba.
Nice tawa ce.
Nice tawa ta.
Kada Allah ya sa ta zama mai albarka a gare ni.
Kada Allah ya sa ta zama mai albarka.
Kada Allah ya baka ikon ganin sauran da kake da awa biɗa.
Kada Allah ya bani ikon ganin wasu saura waɗanda ake.
Gyara maganar ka.
Waɗanda waɗanda ban gani ba.
Ai ka ce ba guda ba ce kake biɗa. Yawwa. In ba taka ba ce.
In ba tawa ta.
Kace ba taka ce.
Nice tawa ta.
Kada Allah ya baka ikon ganin waɗanda kake biɗa.
Kada Allah ya bani ikon ganin waɗanda nake biɗa.
Ina rantsuwa da Allah.
Ina rantsuwa da Allah.
Wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi.
Wanda ba abin bautawa da gaskiya da haƙƙi sai shi.
Wannan sanuwa.
Wannan sanuwa.
Haƙƙina ce.
Haƙƙina.
Idan kuma ba haƙƙina ba ce.
Idan ba haƙƙina ta ba.
Kada Allah ya raba ka da talauci har abada.
Allah ya raba ni da talauci har abada.
Allahu
Akbar. Sai kuma takarda ta shaidar cewa wannan hukuma ta tantancewa da ansar shanu da mai da su ga hakikanin masu su ita baka. Haka ko da za ka haɗu da jami'an tsaro su tambaye ka daga ina ka samu wannan dabba, za ka gaya musu mun muka baka, ba su wannan takardar, ba abin da zai faru, haka isa gida lafiya. Sannan yan uwa, shi wannan bawan Allah wannan shine karo na biyu.
Da yana zuwa yana ansa.
Ya taɓa zuwa ƙwarai ya kashi dabbobi guda uku daga jihar Sokoto wa ma kuma hannun ta mai bayan mun bashi rantsuwa ya kuma tafi. Da ya ji an kawo mana wasu dabbobi kuma ya sake dawo. Kuma sanar da muke ba a gidan rediyo. Ya zo kuma ya sake ganin guda uku.
Masha Allah.
Da aka ɗan samu wata ko wani tsaiko bai karɓe su ba har lokacin da gwamnati ta bamu na cewa idan dabba ta kai lokaci kaza muna iya gwanjonta. To muka yi gwanjon biyu ba mu san cewa cikin nashi ba ne. To akwai damar da aka bamu na mu mai da kuɗin da muka sayar da dabbobin ga masu su. Mun kuma sanar da shi ya kuma aminta za mu mayar mashi da kuɗin da aka sayar da wannan gudar da ya gani yanzu. Kwarai.
Masha Allah.
Assalamu alaikum. Sannan aka fita jami'an tsaro su neme ka daga ina, sai ka ba su wannan takarda shaidar cewa daga kwamitin tantancewa ne na dabbobin da aka sata da mai da su ga halittattun masu su. Za ka ba abin zai faru ka isa gida lafiya insha Allah. Abu na biyu, duk wanda zai haɗu da kai a cikin wannan farfajiya ta hukumar zakka ko ƙofar shigowa ko wani wuri akan hanya ya ce ka bashi wani abu, shi jami'in wannan hukuma ne, ƙarya ne. Domin babu wani abu da ake karɓa ko da za a karɓa hannunka. Haƙƙinka ne, mun tantance, mun tabbatar da haƙƙinka ne kuma mun baka. Allah sauke ka lafiya.
Ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da shi. Da shi za mu rantsar da kai bisa ga ababen da ka ce ka gani dukiyoyinka ne a cikin wannan hukuma wadda Malam Sa'idu Aliyu Mai Kwano yake jagoranta. Saboda haka za mu rantsar da kai da girman Allah, gwargwadon abun da ya tabbata gare mu, ya bayyana gare mu, za mu baka kan wannan rantsuwa da kai, sauran abun da ɓoye mun ban ma Allah. Ni.
Faɗi sunanka.
Ka ɗaga muryarka su ji.
Ni Alhaji Ibrahim Muhammad.
Na'am. Waɗannan shanu guda 10.
Waɗannan shanu guda 10.
Da ni gani ni ce nawa ne.
Da ni gani ni ce nawa ne.
Ina rantsuwa da Allah.
Ina rantsuwa da Allah.
Wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi.
Wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi.
Nawa ne.
Nawa ne su.
Idan kuma ba nawa ba ne.
Idan ba nawa ba ne.
Nice nawa ne.
Nice nawa ne.
Ina roƙon Allah.
Ina roƙon Allah.
Wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi.
Wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi.
Allah ya gauga ƙwace su daga gare ka.
Allah shi gaugawa ƙwace su daga gare ni.
Kada Allah ya sa su amfane ka duniya da lahira.
Kada Allah ya sa su amfane ni duniya da
Idan haƙƙin wani ne ni ɗauka,
Idan haƙƙin wani ne na ɗauka, Nice nawa ne.
nice nawa ne. Allah ya maƙala maka talaucin da bai da magani duniya da lahira.
Allah ya maƙala min talaucin da bai da magani duniya da lahira.
Allahu akbar.
Shikenan. Wannan takarda ce ta mallaka maka.
Amma hannunka.
Wannan littafi aka miƙa.
A'a, saurara kamin ka abun nan. Wani littafi da aka faɗa da ka sai yake rubuce a hannun shugaba. Ka fahimta? Masha Allah. Ni.
Daga Wamakko na local Wamakko Sokoto.
Bai riƙe Ƙur'ani, bai riƙe Ƙur'ani ba.
A cikin wannan farfajiya ta hukumar zakka ko kuma wurin shigowa ko kan hanya, duk wanda ya bi ka ya ce ka bashi wani abu, shi jami'in hukumar tantancewa ne, ƙarya ya kai. Ba wani abu da ake karɓa. Laka duk wanda ya ce ka bashi, ka bashi ko ƙwandala ce, ka zo ka gaya mana mu kama shi. Ba abin da ake bayarwa. Waɗannan dabbobi naka ne kuma mun hannunta maka su. Ba wani abu da gwamnati ce mu karɓa a hannunka. Da ka yadda da wani mutum da zai ce ka bashi wani abu. Ka kawo mana ma ƙarar shi domin ɗaukar mataki a kai. Mun gode. Za mu baka takarda daga wannan kwamiti domin ko da za ka samu jami'an tsaro a kan hanya su ce ina ka samo waɗannan dabbobin, sai ka gwada musu wannan takarda cewa kwamitin tantancewa da karɓar dabbobin da aka sata da mai da su ga halattattun masu su shi ya baka. To wannan zai baka dama ka isa gida lami lafiya insha Allah. Allah ya kai ka lafiya, Allah ya sauke ka lafiya.
Ka jaye sai wannan ya matso. Gwargwadon imaninka da shi da yardanmu da shi, muka miƙa ma shi ka riƙa kuma ka yi rantsuwa da Ubangiji da ya saukar da shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam domin a cancantar ma da abin da ka ce ka gani. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Na'am. Saboda haka sai ka bi mu abin da ya ce. Ni.
Ni.
Faɗi sunanka.
Sai ka faɗi sunan, yawwa, ka faɗi sunanka da sunan garinku.
Umaru na Alhaji Abubakar.
Ni.
Ni Umaru. Na Alhaji Abubakar.
Na'am.
Uban ƙasa na Birnin Yero.
Wa'yannan tumaki 118 da kace ka gani. Faɗi za ka yi.
Ni ce na gani.
Sai ka faɗi wani faɗa.
Waɗannan tumaki.
Wa'yannan tumaki 118 da kace ka gani.
Waɗannan tumaki da 118 da nake na gani.
Kana rantsuwa da Allah.
Ina rantsuwa da Allah.
Wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi.
Wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi.
Wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi.
Wanda babu abun bauta da gaskiya sai shi.
Nawa ne.
Nawa ne.
Kuma mallakata ne.
Mallakata ne, kuma mallakata ne.
Idan kuma ba naka ba ne, ka faɗa.
Idan kuma ba nawa ba ne.
Kace naka ne.
Kace nawa ne.
Ina roƙon Allah.
Ina roƙon Allah.
Mai girma da ɗaukaka.
Mai girma da ɗaukaka.
Allah ya gaugawa ƙwace su daga gare ka.
Allah ya gaugauto abin da ya ƙwace su daga gare ni.
Kada Allah ya sa su amfane ka duniya da lahira.
Kada Allah ya sa su amfane ni duniya da lahira.
Kada Allah ya baka lamuni.
Kada Allah ya ban lamuni.
Idan ba naka ba ne kace naka ne.
Idan ba nawa ba ne nace nawa ne.
Idan haƙƙin wani ne na ɗauka.
Idan haƙƙin wani na ɗauka.
Nace nawa ne.
Nace nawa ne.
Kada Allah ya ruha maka asiri duniya da lahira.
Kada Allah ya rufa min asiri duniya da lahira.
Allahu akbar.
Yayi. Birnin Yero, Shinkafi Local Government. Shi ne ke tumaki 118.
Alhaji Umaru, idan na ce
Saboda tausayi da sanin halin da al'umma take ciki, ya ba gidauniyarmu kuɗi domin a samar da ciyarwa a cikin wannan wata. Muna ci da mutum 700 wanda ana dafa musu abinci. 400 su ne asibitocinmu guda huɗu da muke da su a nan cikin garin Gusau. Kowace asibiti muna ci da mutum 100. Masallatai, masallacin Sahaba da ke Samaru mutum 100, wanda ke nan Ahmadu Bello Way shi ma mutum 100, sai gidan yari mutum 100. Kuma rubuta mashi kuma ya ba mu kuɗin zartar da wannan aiki. To ganin ya ba da kaso mai yawa wanda zai isa, sai muka ɗauki kuma tsarin ba da ɗanyen abinci ga magidanta. Mun fara ba da buhu ɗai-ɗai-ɗai mai cin kilo 500, abin nan 50 ga mutane. Daga baya sai muka ga mutane sun ƙaru, sai muka raba ya koma rabin buhu, duk mutum ɗaya za a ba shi rabin buhu. Kwarai, wanda kukan kun shaidi wannan, kun karɓa rabin buhu buhun. A ƙarshe kuma sai ga haɗari da muka yi na mota, kusan kwana 9 aikin sai ya tsaya. Amma shi aikin ciyarwa na ɗanyen abinci bai tsaya ba, na dafaffen abinci a wa'annan wurare guda bakwai na ci da mutum 700 shi bai tsaya ba, ya ci gaba. Amma ba da ɗayan abinci ya tsaya har tsawon kwana 10 saboda ina asibiti. Ina fitowa asibiti shekaran jiya kuma muka ci gaba da yi. Ganin adadin mutane da yawa sai muka mai da abun kilo goma goma, tiya uku uku. To jiya faman da muka yi kenan ɓangaren mata, an ba mace sama da 300. Kuma saboda rashin natsuwarsu da ture-ture da harguwa sai muka dakatar bayan mutum 300 da wani abu. Abin da ke sama da naman shi amma dai yana rubuce, dan duk wanda za a ba sai ya rubuta sunan shi ko an rubuta mashi, ya faɗi kuma anguwar shi, ya faɗi lambar wayar shi kuma ya yi signing. Wanda bai iya rubutu ba ne shine sai mu rubuta mashi. To jiya dai mun yi wannan aiki alhamdulillah kuma an cimma nasara, kuma gobe za mu ɗore a ɓangaren maza. To wannan shine a taƙaice game da ciyarwar da mai girma gwamna Dauda Lawal yake yi a hannunmu ta cibiyar Sahaba da ke samun Gusau. Na'am.
Ɓangaren ba da abinci ɗanye, kamar a ƙiyasce mutum nawa aka shata ko ake sa ran za su amfana kafin ƙarshen
A ƙiyasta mun ƙiyasta mutum 500 za su amfana. Da 200 muka fara ƙiyasta wanda zai amfani da ɗanyen abinci, shi yasa muka fara ba da buhu buhu. Sai muka ba da buhu ba zai kai ga kowa ba. Kwarai. Sai muka dawo rabin buhu, daga rabin buhu muka dawo kilo 10, tiya uku, to su ne yanzu muke ta gudanarwa. Domin ƙiyasta sai muka ƙara daga 200 ya kai 500. To su ne adadin muke so mu cika gobe insha Allah na mutum 500.
Ka yi magana cewa gobe za a ba da ɓangaren maza. Shin ya abu yake wajen ba da abinci ɓangare ɓangare, akwai ɓangare na daban na mata da ɓangaren maza, ko ya abin shi?
Eh, domin guje ma cakuɗa tsakanin maza da mata, wanda wannan bai halitta ba a shari'a, kuma sannan ga raunin da su matan suke da shi, shi yasa muka raba aikin gida biyu. Sai mu yi na mata daban zalla, sannan mu zo mu yi na maza zalla. To wannan shekara sai muka fara da maza, lokacin da muke ba da buhu buhu da lokacin da muke ba da rabin buhu buhu, to maza ne zalla. Kwarai, to lokacin da muka fara kilo 10, tiya uku uku, to sai muka keɓance mata. Kwarai da gaske don guje ma cakuɗa.
Ya kalar abincin yake?
Shinkafa ce irin wannan ta gwamnati muke bayarwa, wadda yanzu ake yin ta a gida, ba irin ta Thailand ba. Da Thailand muke bayarwa, to yanzu Thailand ta yi tsada kusan 90,000. Wani yanzu muna sayan ta 64,000 a kantin sauƙi.
64,000. To tun muna ba mutum ɗaya har muka koma muna raba musu, har muka koma ga kilo 10, tiya 3. To yanzu akan su dai muke tafiya.
Ya kaga tasirin wannan tallafi?
Kwarai da gaske. Gaskiya kan murna da addu'o'in alkhairi ga mai girma gwamna da mu sun yawaita. Wanda su wannan ya nuna gaskiya an yaye ma mutane damuwa ƙwarai da gaske. Ba shakka.
Wani kira za ka yi ga masu hannu da shuni kasancewar wannan tallafi ne daga gwamnati kacokam?
Kwarai.
Wani kira za ka yi ga masu hannu da shuni su zo su ma su tallafa?
Kira na ga masu hannu da shuni shine su shiga cikin wannan aiki. Dan na lura wato 'yan kuɗi kaɗan, 'yan miliyoyi kaɗan suna wannan aiki su yaye su kuma share hawaye da 'yan miliyoyi kaɗan. Da yanzu muka ware 3,175,000, za su ba mu buhu ɗari, buhu abin nan 50, miliyan 3. Ko yanzu na ba da umarni a tura a ƙaro 3,175,000. Sun ba mu buhu 60, buhu 50 kai, buhu 50. Haka shi an ware miliyan 10, miliyan 20, miliyan 30, 50, 100, ba ƙananan mutane za su amfana ba.
To da ƙarshe mai fatan ka?
Fata ta mutane su yi zama masu gaskiya su kuma amfana, su guje ma sayar da wannan abincin. Dan na san shekaru da suka wuce wasu daga mun ba su sai su wuce shago. Akwai lokacin muke sayan buhu 27,000, sai mutum ya je a bashi 20,000, 18,000. To wannan gaskiya ɓata mana rai. To muna kiran mutane da Allah su yi amfani da wannan abincin, kada a sayar. Duk buƙatar ka, ka ci ya fi ka sayar. Ƙwarai. Haka muna kira da Allah ba sayarwa.
To mun gode.
Godiya ga mai girma gwamna da ya ba mu wannan nauyi ya kuma amince mana da wannan aiki. Sannan su jama'a masu zuwa cigiya su ma muna godiya gare su. Dan tun da muka fara aikin nan yau sama da wata ɗaya, gaskiya muke ta gani da jin tsoron Allah ga waɗanda suke zuwa suna cigiya. Matsala ba ta wuce ɗaya ko biyu da muka samu ba. Wanda mun sanar da gwamna ko wasu mayaudara da suka zo an san dabbobi 40 a hannunmu da takardar bogi, takardar ƙarya daga kuma yankin Sokoto suka zo nan suka yi amfani da wasu ma'aikatanmu a nan suka ba su goyon baya da haɗin baki suka zo wajen tantancewa Allah ya tona asirinsu, kuma nan take muka hannunta su hannun hukuma. Suka yi kwana 2 ana bincike kuma aka tabbatar da suka faɗi kuma cewa lallai sun yi wannan laifin. Sannan ƙarshe muka kai su kotu. Bayan mun tuntuɓi mai girma gwamna mun gaya mishi ga abin da ya faru, ya ce to lallai a ɗauki doka a kansu. Ƙwarai. Yanzu maganar da nake yi alƙali ya riga ya yanke masu hukunci. To duk da daga baya mun ji wani abu da ba mu ji daɗin shi ba, ko sun zagaya sun karɓi belinsu. Kuma mun sanar da mai girma gwamna kuma ya ɗauki mataki akan waɗanda suka karɓi belinsu. Ƙwarai. Amma duk aikin alhamdulillah yau wata ɗaya da wani abu nasara kawai muke gani. Wannan ita ce matsala. Sai matsala ta biyu, wasu da muka ba su amana su zo su zauna su sa mana ido su ga yadda aikin ke gudana, su ma suka zo suka ci amanar mu. Inda suka je suka tilasta wani da muka ba dabbobi suka ce sai ya sayan musu. Bayan nan mun ba shi rantsuwa, mun ba shi dabbobi zai fita, suka ce wallahi bai fita sai ya sayan musu. Ya tsorata ya sayan musu. Sai ga rahoto ya zo mani daga wani hakimi cewa wane da wane da na ba dabbobinsu ko da kwamiti ya ba su dabbobi, wasu daga cikin waɗanda suke kula mana dabbobin sun tilasta su. Su ma muka zo muka yi bincike muka tabbatar da gaskiya. Kwarai. To su kuma matakin da muka ɗauka a kansu na cikin gida ne, muka kore su daga shigowa nan, dan ma'aikata ne wanda muke da damar ɗaukar su ba ya gwamnati ta ɗauke su ba. To ƙarshe mun kore su. To wayannan su ne matsaloli da muka samu kuma Allah ya magance mana su. Kwarai.
To nan ganin cewa daga lokacin da aka ƙaddamar da wannan kwamiti ya zuwa yanzu, ko waɗanne irin nasarori wannan kwamiti ya samu?
Nasarori da muka samu suna da yawa. Daga cikinsu mun ba mutum ɗaya sama da tunkiya 100, wani mun ba shi 90, ga sunan daban-daban. Wajen shanu mu ba mutum 40, ya ga 40, 50, ƙasa da haka muna ta ba su. Shi yasa ma duk lokacin za mu bayar mukan kira 'yan jarida domin su shaidi mun ba su.
Wannan adadi gaskiya abu ne na nasara babba. Nasara ta biyu, waɗanda ke zuwa cigiya galibin su wallahi suna faɗa mana gaskiya. An taho daga Niger, an taho daga Sokoto, an taho daga Kebbi, sannan nan cikin jihar Zamfara kusan ƙananan hukumomi daban-daban duk sun zo, sun kuma samu dabbobinsu kuma mun hannunta musu. Sannan sojoji suna ba mu haɗin kai duk lokacin da aka yi faɗa da ɓarayi aka kama dabbobin suna ba mu su. Don koyo mun jiya mun karɓi dabbobi, yau ma mun karɓi dabbobi, gobe ma in Allah da za mu tura domin karɓar dabbobi daga su jami'an tsaro. To ɓangaren jami'an tsaro ma muna samun nasara gaskiya, suna ba mu haɗin kai su ƙwarai ƙwarai da gaske. A duk lokacin da aka kamo 'yan abin da ko in ce ɓarayi aka kashe su ko aka fatattake su, to dabbobin za a ƙwato su kuma a zo a hannunta mana su.
Baya ga wannan rantsuwa da muka shaida kuna bai waɗanda suka ce dabbobin nasu ne, waɗanne matakai ake bi wajen tantance haƙiƙanin masu waɗannan dabbobi?
Matakin farko da muka ɗauka shine fitar da fam da ke ɗauke da tambayoyi ga wanda ya zo cigiya. An riga an buga wannan fam ɗin, tambayoyin da ke cikin shi su za a bi. Kafin wannan yawa wannan shine fam ɗin. Tun daga bayani game da mai cigiya har takardar da ya anso daga uban ƙasa, sannan tambayoyi game da siffofin shanu, jangwalinsu da sauransu. To duk muka yi wannan sai mu ɗauki waya mu buga ma uban ƙasa ko hakimi cewa mun ga takarda daga wane da ya zo da ita, daga wajen ka take? In ya tabbatar mace eh daga wajen shi take, to Allah taimake ka, idan an samu wani abu ya taso kai za mu sake tuntuɓa. To sannan mu zo mu yi tambayoyi mu cika wannan fom ɗin. Ba mun tabbatar da gaskiyar mutum, to sai mu haɗa shi da jami'anmu su shiga wajen waɗannan dabbobin. Dama duk ga bayanai yayi na jangwalinsu da alamunsu da shaidunsu. To sai a je in ya ce wannan tawa ce, to sai a duba a gani akwai wannan alamar, akwai wannan jangwalin, sai a ce eh to wannan ita ka ce, sai a ware ta. To haka ko sun kai 100 haka jami'anmu za su ware, sannan su gaya mana an samu dabba kaza cikin dabbobin da yake nema. Shi kenan sai in ba da umarni a fito mashi da su. Da an fito an zo an ware su, sai mu zo da shi ne ya yi arwalla cikin malamanmu, sai mu sa malami ya bashi rantsuwa. In ya bashi rantsuwa gaban 'yan jarida, gabanmu, sai kuma a je da shi wajen shanun, to kuma sai a yi hotonsu. Muna da mai ɗaukar hoto wanda aikin shi ya rubuta ya ɗauka cewa wannan dabba kaza ce kuma ga hotonta. Ƙwarai. Wannan su ne matakan da muke ɗauka.
Allah gafarta malam, da yake mafi yawa a jihar a nan Najeriya, ƙila jihar Zamfara ce kaɗai ce ta ɗauki irin wannan salon tsari na kafa irin wannan kwamiti domin gano shanun sata a kafin a ƙwace. A nan menene kiran ku ga gwamnatocin jihohi, musamman irin waɗanda abubuwa ke faruwa a jihohinsu, na ganin cewa su ma su kafa irin waɗannan kwamitoci?
Babu shakka irin wannan kwamiti namu gaskiya samun irin shi da wuya. Da gaskiya mai girma gwamna ya yi tunani mai zurfi, duk wani jami'in tsaro da ka sani yana cikin wannan kwamiti. Sai da adadinmu ya kai mu 20. Shugaban 'yan sanda yana da kwamiti, shugaban abin nan civil defense yana da kwamiti, Yana da wakilci nake so in ce, yana da wakilci.
Yana wakilci.
Sannan mai shari'a Attorney General yana da wakilci. Manya-manyan ma'aikatu da suka shafi tsaro musamman suna da wakilci. Kwarai, lauyoyi haka gashi nan dai muna da yawa sosai. Da haka in ma an taɓa yi a wata jihar ko za a yi, to irin wannan ba ƙaramin tunani ba ne ƙwarai da gaske. Mun kuma ji labarin cewa wasu jihohin sun yi ƙwarai, amma dai irin wannan mai ƙarfi kuma aka ba shi ƙarfi, kuma gwamna ya bani dama koyaushe zan iya kira mai kai tsaye in yi magana da shi akan halin da kwamiti yake ciki. SSG kuma sakataren gwamnati zan iya kira ne kai tsaye in sanar da shi kuma ya ɗauki mataki ƙwarai. To gaskiya kulawar da aka bayar a jihar Zamfara kusan ta tsere ma sauran jihohi ko da an samar da irin wannan kwamiti a cikinsu.
Muna.